Lega Jamhuriyar Nijar, kwamitin masu fafutukar neman wanzar da zaman lafiya da tsaro a jihar Tilaberi, cikin wata sanarwar da ta fitar jiya, ta yi kira, wato ya yi kira ga hukumomin ƙasar da su saki shugaban kwamitin Amadu Aruna Maiga, wanda a jiya bayan mai shari'a ya saurare shi ya ta sakiyarsa zuwa gidan yarin garin Yamai. Daga Yamai ɗin ga rahoton da Cima'ila Isufu ta aiko mana.
A makon da ya gabata ne shugaban kwamitin ya yi wani taro na manema labarai, yana mai nuna yatsa ga shugaba Muhammad Bazoum da gwamnatin shi, da yake cewa sun kasa magance matsalar tsaro a jihar Tillabéri. Hasali ma, in ji shugaban kwamitin, duba da maganganun da shugaba Bazoum ya yi yayin wata hirar da ya yi da kafar talabijin ta ƙasa ranar Juma'a da daddare, yana da masaniya kan abin da zai faru washe gari a garin na Tera. A bidiyon dai da ta sha yawo a shafukan sada zumunta, shugaban kwamitin ya kuma zargi tsohon ministan tsaro na ƙasa, ɗan majalisa Kalla Mutari, da ikirarin cewa su ne suka ba da umarnin a harbi masu zanga-zangar na Tera, kalaman da ɗan majalisar ya kalubalanta gaban kotu. Mun kai Dauda, mamba ne a wannan kwamiti, cewa ya yi.
Notre coordinateur, M. Amadou Harouna Maïga, a été arrêté sur plainte d'un individu.
Ya ce an kama Amadu Haruna Maiga bisa ƙarar da wani mutum ya shigar, da haka suna kawo mashi goyon baya. Bai ya ce wannan dai ba gwagwarmaya ba ce ta siyasa, gwagwarmaya ce ta matsalar tsaro a Tillabéri, kuma za su ci gaba da yi, za su yi kowace sahiya ta lillahi har in har matsalar tsaron ta ci gaba. Ya ce su a ganin su cikin haƙƙinsu ne suke, an kama shi za su kawo mashi goyon baya. Wannan mata da bata bayyana mana sunanta ba, ta kuma cewa take ta je wurin ne domin ta san ma halin da ake ciki.
Mu dai abin da ya kawo mu, coordinateur mu na Tilaberi, coordinateur kin ne pe shine an kai interpellé. To il a passé, yayi kwana wuri ne, yanzu muna nan muna jira, muna nan muna jira ko an kawo shi ko yaya ne, mu dai jira miki eske to. A to ba muna tare da shi ba, ba shine coordinateur kin mu ba, c'est lui notre coordinateur. Donc in an kama shi kenan muna jin kiwo ko mu ba mu da labarin komi, ni dai ban da labarin komi, ni dai na zo in shi yaya ne harkar yadda take, c'est tout.
Sai dai yayin da ake ta wannan cece kuce da ta da jijiyoyin wuya, matsalar tsaron ta Tillabéri na nan bata kau ba, kuma mazamna yankin na can suna ci gaba da ji ga jikinsu. Har ma masu nazari kan al'amuran yau da kullum na ganin haɗa ƙarhi da ƙarhe wuri ɗaya tare da ba gwamnati da jami'an tsaro goyon baya ne kaɗai hanyoyi a'ala da za su taimaka wajen hidda wannan yanki daga ƙangin da yake ƙara shiga kowace sahiya, kamar yadda mazamna yankin Difa su ma suka yi.